Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ƙarshen ƙarya kashi na 16. A yanzu da ta fito tare da tunanin wanda ya zo wajenta, can ta hango shi zaune a cikin mota a farfajiyar gidan, ya buɗe ƙofar ya zuro ƙafafunsa waje. Wannan da ta hango shine mutumin da kewarsa ta zama jiki tun daga ranar da suka rabu kwatsam har zuwa yanzu. Shine dai wanda a kansa ta yi kuka, kuka mai tsanani kamar ranta zai fita. A kansa ta kwana jinya, ta kwana da yunwa. Shine Shamsu. Ashe da rabon za su sake ganawa? Da rabon zai dawo gare ta? Shine masoyin da bata taɓa son wani makwatankwacinsa ba a rayuwarta. Shine Shamsu wanda fatalwar murmushinsa da daɗaɗɗen lafuzansa na nan manne gare-gare a cikin zuciyarta. Shine wanda a da in ta rintse ido take ganin hotonsa, in ta kwanta a gado ta kasa barci saboda kewarsa. Tana zubar da hawaye ta ƙarasa gare shi, ya fito a cikin motar ya fuskance ta, suka zuba wa juna ido. A yanzu da take kallonsa ya fi da kyau, ya fi da haɗuwa, ya fi da haske, ya fi da komai da komai. Daina kuka Hadiza, ta kwantar da kanta. Shamsu, ashe dama rai kangare? Dama za ka tuna da ni? Kin samu labarin na manta da ke ne? Ta yaya zan manta da Hadiza raina shalele a bar begena? Ki yi haƙuri masoyiyata, ƙaddara ta raba mu, yau gashi ƙaddarar da ta raba mu ta sake haɗa mu. Ba ta daina kukan ba kamar yadda ya ce da ita, saboda ba za ta iya dainawar ba. Cikin shekar kuka ta ce da shi, tsawon lokaci da rabonmu na yi iyakar ƙoƙarina don samun labarin halin da kake ciki, amma na gaza cimma burina. Layin wayarka ya ƙi shiga. Abokanka idan na tambaye su ce mini suke yi ba su san inda ka shiga ba. Wannan ma kaɗai dalili ne da zai sa na yi fushi da kai. Hawaye ya fara fitowa daga idonsa yana gangarowa kan fuskarsa bi da bi. Bai yi yunƙurin sharewa ba saboda ya san da ya share ma yana da tabbacin wani ne zai biyo baya. Masoyiyata Hadiza wacce na sani a da ba ta fushi ballantana ranta ya ɓaci. Fuskarta fuska ce mai albarka, mararraba da farin ciki, fuska ce mai danshi, mai danshin da ke cike da dubban furanni launi daban-daban masu sa annashuwa da farin ciki. Fuskar da ba hijaba da zuciyata, labarin zuciyarta nakan karanta a kan fuskarta. Hadiza rai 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 na kenan. Madubi sha kallo na. In dai ke ce Hadizan da na sani a da, to ki share hawayenki, ki yi mini murmushi. In dai ke ce Hadizan da na sani a da, to kada ki yi fushi. Zan miki bayanin da zai gamsar da ke cewa har abada ba zan taɓa mantawa da ke ba. Hadiza ta ƙaƙalo murmushi, ta sa gefen hijab ɗinta ta goge hawayen da ya jiƙa mata fuskar ta sharkaf. Suka zuba wa juna ido tamkar wannan shine lokaci na farko da suka fara arba da juna. Ya fara kawar da kansa cikin sanyin murya ya ci gaba da cewa, bayan rabuwanmu sai na karere layin wayata na watsar bisa wani dalili na ƙashin kaina. Daga ranar da muka rabu na yi kewa, na yi kukan rashinki har na je mi na koɗe. Mahaifina ya yanke shawarar samar mini makaranta a ƙasar Jamus ko na rabu da sabuwar rayuwa da na yi abota da ita. Amma ko da na je can ɗin ma abin ba sauƙi, wai ciwon arni. Tunani da begenki ba su bar na aikata wani abun a zo a gani ba a duniyar karatuna ta Jamani ba. A haka a daddafe da taimakon Allah da sannu na yi karatuna mai cin zangon shekara 2.5. Jiya nan dawowata, abu na farko da na fara tambaya bayan dawowata, ke ce Hadiza. Hadiza ta yi ajiyar zuciya, Shamsu ya jingina bayansa a jikin mota yana kallonta tamkar ya haɗe ta, yana murmushi, ita ma ta zo ta jingina a kusa da shi. Ba shakka dole na karɓi uzurinka, kuma kai masoyi ne na haƙiƙa da na aminta za ka zauna da ni mutuka raba, za ka riƙe ni, ka tarere ni. Ina son ka so na gaskiya, son da ba zan ɓoye maka komai ba, ciki har da rayuwar da na yi a kwaleji. Shamsu ya ƙaƙalo murmushi. Ba na son jin komai daga gare ki a kan rayuwar da kika gudanar a baya. An tsegunta mini komai. Sai dai abin da nake so na tabbatar miki shine ko duk duniyan nan 'ya'yanki ne, to ina son ki a haka. Ban damu da rayuwar da kika gudanar a wani shuɗaɗɗen lokaci ba.
Hadiza ta fashe da kukan murna, farin cikin da ya mata nisa yau ya kusance ta. Yau ga Shamsu tsohon masoyinta ya zo zai share mata hawayenta. Yana cewa yana son ta a duk halin da ya same ta. Hakika yau tana ɗaya daga cikin ranakun da har ta cimma ajalinta ba za ta taɓa mantawa da su ba saboda mashimmancinta. Ina son ki manta da komai, ki manta da duk wani abu da ya faru a baya. Ki sa a ranki cewar soyayyarmu gaman jini ce daga mahaliccin sammai da ƙasai da za mu iya zama da junanmu a kowane hali. Ta share hawayenta. Hakika Shamsu, ka cancanci a yaba maka saboda nagartattun halayenka, ka cancanci na soka saboda riƙon amanarka, ka cancanci na zauna da kai saboda amana da gaskiyarka. Ni na ma rasa me zan ce maka a isar da ya isar da farin cikina a gare ka. Gani nake yi kamar godiya ta maka kaɗan. Da ina da ikon ba da duniyar nan da abin da ke cikinta, da ita ma ta yi maka kaɗan. Me zan maka, Shamsu? Ki bani zuciyarki, ya ce. Wannan tuntuni taka ce, ta mayar masa da amsa. Murmushi ya bayyana a kan leɓɓansa. Ki mallaka mini kanki, ya kuma cewa da ita. Tun da daɗewa ka aminta da cewa ni taka ce. Ya sake yin murmushi. Ki sanar da abbanki cewa zan turo magabatana, ina so a yi komai a haɗa nan da sati 3. Jin haka ya sa Hadiza ta sanya leɓen hijabinta ta rufe fuskarta da shi saboda kunya da farin ciki da suka lulluɓe ta a lokaci guda. Wannan kenan. Bayan shekara 6, mawadaci prison. Ga Hafizu nan da Bala Gwaska a zaune a gaban barandar tsokakkun ɗakunan da suke kwana. Gwaska ya sa hannunsa ya shafi tarin ƙasumbar da ta cika masa fuska, ya juya ya kalli Hafizu tare da bushewa da dariya. Wai, ɗan sanata, ka ga yadda ka koma kuwa? Ina fa zan gani bayan ba madubi nake kallo ba? Sai ka zama kamar wani gwaggon biri. Hafizu ya ƙaƙalo murmushi. Ƙwarai, ni kamar gwaggon biri na zama, kai kuma sai na ga ka zama kamar mugun dawa, kamar wata damisa. Gwaska a karo na biyu ya sake shafa ƙasumbarsa ya jijjiga kai cike da takaici ya ƙaƙalo murmushi. Ka san abin da kullum in na tuna shi ya nake dariya? A'a. A kullum idan na tuna da abin da ya gudana tsakaninka da wannan budurwar da ka taɓa yi a cikin gari mai suna Sadiya, sai na ji kamar cikina zai fashe don dariya. Hafizu ya yi ajiyar zuciya ya yaƙe baki kamar zai fashe da kuka. Tabbas a duniyar yaudararsa ba zai taɓa mantawa da Sadiya ba. Ita ce budurwar da ya taɓa yi a cikin garin Gumel, saɓanin yadda ya saba yin 'yan mata a cikin makaranta. Ita ce mace ɗaya tilo da ta taɓa tsallake tarkonsa. In ya je hira wajenta ta fito sai ya ce su shiga lungu, sai ta ce a'a, an hana ta shiga a gidansu. Har wayo ya mata ya ce ya yi mata siyayya ta bi shi ta je ta karɓo a ɗakinsu, ta ce a'a, abbanta zai yi faɗa. Duk lokacin da ya shirya ya kawo mata, ya kawo mata. Abbanta ya taɓa tarar da shi suna hira, ya tambayi Hafizu waye shi, yana buɗe baki sai ya cewa ya yi, ni ƙanin difiti gwamna ne. Abban Sadiya ya yarda da batunsa saboda a lokacin Hafizu a wata dunƙuleliyar mota ya je gidan, ya sha shadda. To, ka turo abban naka mu yi magana gemu da gemu, abban Sadiya ya ce da shi. Hafizu ya shafa kai, sai dai kuma baya nan, ya tafi Dubai, za a masa allurar zazzaɓin cizon sauro. Tun daga wannan ranar Hafizu bai sake leƙowa ƙofar gidan su Sadiya ba. Sadiya wacce yake fassara ta da bagidajiya marar wayo. Sa'ad da Hafizu ya dawo daga duniyar tunaninsa, sai ya ga wani tsololan ganduroba mai kama da zankala ƙoƙi-ƙoƙi a tsaye a gabansu yana riƙe da wata farar takarda. Ya fara kallon Hafizu tare da yin murmushi, ya kalli Gwaska ya ɓata rai. Gwaska shi ma ya ci magani. Kai ne Hafizu Mujaddadi ko? Ya nuna Hafizu. Eh, ni ne. Hafizu ya tabbatar masa yana murmushi. Ganduroba ya nuna Gwaska. Kai kuma ya sunanka? Gwaska ya ba shi amsa yana cin magani tare da zare ido kamar wanda yake shirin haɗiyar taɓarya. Ganduroba ya yi murmushi. Sunanka na Muhammadiya nake nufi. Gwaska ya ɗora ɗan yatsansa manuni na dama a saman leɓɓansa ya ɗaga kansa sama yana tunani. Musa, Hamisu, Sammani, Mato. Ya sauko da kansa ya kalli ganduroba. Kai, wallahi na manta. Ya faɗa yana nufin hakan. Ba shakka ya manta saboda yana da shegiyar mantuwa. Shekara 6 ai ba wasa ba ce. Shekara 6 rabon da wani ya kira shi da sunansa na gaskiya a gidan kaso. Kowa ma Gwaska ya san shi kuma a haka suke kiran shi. Dole ya manta.
Ganduroba ya bushe da dariya kawai ya kalli Hafizu. Malam Hafizu, tuna masa. A gidan kowa yana ɗaukar Hafizu ne a mutum mai tsoron Allah da ƙasƙantar da kai, wasu ma har suna tsammanin ta yaya mutumin da ba shi da aiki sai tasbihi da istighfari zai aikata laifin da muninsa zai kai a kawo shi gidan yari. Da a ce sun san Hafizu a da, da ba abin da zai hana su ce ƙiri-ƙiri ya fi dacewa da shi. Hafizu ya yi murmushi ya kalli Gwaska ya ce da shi, "Sunanka banza." Gwaska yana shirin mayarwa da Hafizu martani sai Ganduroba ya dakatar da shi. "Sunan da ya dace da kai kenan." Ya kalli farar takardar da ke hannunsa, sa'an nan ya kalli Gwaska. "Ba kai ne Muhammad Bala na Annabi ba?" Gwaska ya yi busasshen murmushi, "Eh wallahi, kaga kuma fa ni ne." "To, ku taso mu je," ya ce da su. Sai yanzu Hafizu ya tuna cewa wa'adinsu ya ƙare a gidan, lokacin sallamarsu ya yi, murmushi kawai yake yana farin ciki ya tsinci kansa a wannan yanayi ne ba don rayuwar da zai fuskanta a gaba ta fita gidan yari daɗi ba, sai don zai samu zarafin zuwa ya nemi gafarar mutanen da ya zalunta su yafe masa, tunda dai Allah baya yafe haƙƙin wani. Jin daɗinsa bai wuce Hadiza na nan raye bata mutu ba, kuma ta yafe musu laifin da suka yi mata. Da a ce bata farfaɗo ba, da shari'arsu da ita sai a lahira. Ba shakka yanzu ya yi nadama, wai shi ne yau duniya ke wa gwalo, shi Hafizu ɗan sanata. An sallami Hafizu da Gwaska sun rabu suna kuka. Da Hafizu ya dawo gida sai ya samu mahaifinsa a kwance ba shi da lafiya, yana fama da rashin lafiya mai tsanani. Mahaifiyarsa ta bawa da take faɗa masa cewa sun yi iyakar ƙoƙarinsu sun kai shi asibiti, har kadarori da ɗan kuɗinsu sun ƙare, bai samu sauƙi ba. Haka ne yasa suka dawo gida suka ci gaba da jinyarsa. Kwana 2 bayan dawowar Hafizu sai jikan Karci Fallau ya kira shi yana yi masa nasiha akan ya kula da duniya. A ƙarshe ya juya ya ɗauko fatanyarsa ya miƙa masa ya ce, "Wannan fatanyar na gaje ta ne a wajen kakana sarkin noma Sidi Karci Fallau, mai kuɗin ƙauye ne na a buga a jarida. Sa'ar da zai rayu zai rasu, wasu a cikin jikokinsa marasa hankali irina suna ta tambayarsa abubuwa. Wani ya ce yana son kajinsa, wani ya ce yana son dabbobinsa, wani ya ce ya bar masa rumbun hatsinsa. Ni kuma sai na ce ba abin da nake so daga gare shi baya da wannan fatanyar, sai kuma wani lofensa da yake busa hayaƙi. Na ci moriyarta sosai. Gashi zan mutu na bar maka ita, ka kula da ita sosai, arziki ce." Ya miƙa wa Hafizu fatanyar, sa'an nan ya yi kalmar shahada ya cika. Yanzu ga Hafizu nan a zaune a ƙarƙashin bishiyar da ke gefen gonarsu, ya yi rashe-rashe a ƙasa, yana huce gajiyar noman da ya tattala kamar tantan. Yanzu ya yi sanyi da al'amuran duniya ya canza, ya zama kamar ba shi ba. Yanzu yana shiga cikin abokansa a ƙauye su yi shira, saɓanin da can tsakaninsa da su sai kallo. A yanzu da Hafizu yake zaune ya saba da duk wani aiki na wahala, ya iya dako, ya iya faskare, ya iya zuwa aikin barema. A yanzu da yake zaune tunaninsa ya hilla wata duniyar daban. Yana son yin aure, gashi ba shi da sukunin auren budurwa. Haka ne yasa ya ga wata bazawara Larai, kuma aka tabbatar masa da cewa sakin wawa ce, sai ya fara neman ta. A yanzu bazawara ce ta dace da shi saboda ita ce mai sauƙin farashi. Wasu cikin abokansa sun faɗa masa cewa Larai 'yan mace ce, uwarta ba ta da kirki, ba mutuniyar arziki ba ce. Ita ce ta bi ta har gidan mijinta na farko ta kaso mata aure. Hafiz ya ce shi fa ya ji ya gani sai bazawara Larai. Kamar ba shi ne a da a wani lokaci can da ya wuce ya taɓa cewa da wani abokinsa in ya ga matar da zai aura sai ya tsorata ba, saboda tsabar kyanta, wai 'yar ministan kuɗi ce. Hafizu da ya huta sai ya tashi ya tafi gida. A yau ne suka shirya da Larai cewar za ta kai shi wajen gyatumarta, don haka da ya je gida sai ya fara shirye-shiryen zuwa. Da daddare Hafizu da tunani barkatai ya shirya, ya sa koɗaɗɗun kayansa ya fita. Bai zame ko ina ba sai ƙofar gidansu Larai. Tun daga nesa ya hango ta a zaune a ƙofar gidansu, ya san shi take zaman jira. Ya zo ta kai shi ga gyatumarta Gambo, ta masa rajista ta tasan da zamansa. Ta tare shi da murmushi, "Ka zo kenan, dama kai nake zaman jira a nan, sai mu shiga ciki ko?" Ta faɗa tare da wage ƙatoton bakinta da sunan murmushi. Hangama kenan. A lokacin da Hafizu ya ƙaraso gare ta, a lokaci guda ta fara ƙoƙarin miƙewa daga kan kututturen itacen da take zaune bisa kansa. Ba ta damu da ta gaishe da Hafizu ba saboda ba ta iya gaisuwar ba kuma ba a koya mata ba.
Hafizu ba tare da ya ce komai ba ya bi ta a baya kamar jela, yana murmushi tare da murna yau zai ga Gambo 'yar duniya surukarsa. Suna wucewa zaure, sa'ar da suka shiga cikin gidan, warin sigari ne ya fara yi wa Hafizu sallama, sa'an nan daga bisani idanuwansa suka yi tozali da wata rushasshiyar mace samfurin inyamurai a zaune a ƙofar ɗaki. Baya da ɗaurin ƙirji da ta sanya ba komai a jikinta, ta karkace ɗan kwali, a riƙe a hannunta na hagu sigari ce Rothman, tana zuƙarta tare da bulbular da hayaƙinta hancinta mai kama da salansar tsohon babur Kawasaki. Wannan ita ce shiga ta mutunci a wajen Gambo, shigar kunya, shigar tarbar surukinta Hafizu. Ba don Hafizu zai zo ba, wataƙila da tuni tana zaune daga ita sai rigar mama da gajeren wandonta tana jiran ko ta kwana mai tsautsayi ya zo ya taɓa ta ko Larai a yi masifa. Hafizu baya buƙatar sanar da shi wace ce wannan matar, saboda tuntuni hankalinsa ya sanar da shi ita. Larai tana murmushi tana dariya ta ƙarasa wajen Gambo ta faɗa kan cinyarta. Hafizu yana biye da ita jikinsa ba ƙarfi kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Ya samu guri gefe da inda suke kaɗan ya tsugunna bayan ya yi sallama. Yana ƙoƙarin gaishe da Gambo sai Larai ta katse shi da cewa, "Iya, kin gan shi shine gashi nan na zo da shi," ta faɗa tana nuna Hafizu. Gambo ta yasar da gundun sigarin da ta rage a hannunta tana cin wuta, ta jiyo ta kalli Hafizu. "Kai ne saurayin da yake zuwa wajen Larai ko?" Hafizu bai san dalilin da ya sa Gambo take masa kwarjini kamar wata jarumar fina-finai ba. Muryarsa na rawa kamar mai amsa tuhuma a gaban dagacinsu ya ce, "Eh, eh, ni ne." Gambo ta yamutsa fuska, "To, na ganka, amma fa baka yi ba. Maleji kawai Larai za ta yi da kai, saboda a rashin uwa akan yi uwar ɗaki." Gambo ta faɗi haka a zahiri, amma a zuciyarta ta tabbatar da cewar azal ce ta faɗa wannan kyakkyawan saurayi da har ya rasa macen da zai yi soyayya da ita sai mummunar 'yarta Larai. Ba ta inda ta suka dace da ita ko ta kusa ko ta nesa. "To, na gode," Hafizu ya faɗa yana washe baki cike da girmamawa. Gambo ta nisa ta ce ta ci gaba da cewa, "Ka ga dai Larai yarinya ce mai haƙuri da kawaici, don haka idan ba ka so ka ga ɓacin ranta to kada ka kuskura ka bar gyatumarka da 'yan uwanka suna shiga gidanka ko bayan aurenku. Larai ba ta taɓa son uwar miji da 'yan uwansa ba." Hafizu ya sake washe baki, "Na ji na kuma yarda. Kuma in dai don haka ne ba wata matsala, saboda tuntuni na fara rabuwa da wasu a cikinsu." Larai da Gambo suka kalli juna, sa'an nan suka yi murmushi. Gambo ta ci gaba da cewa, "Sai abu na gaba, waye babanka?" Malam Mujaddadi, jikan Karci Fallau, ladanin masallacin Juma'a. Gambo ta tsuke fuska ta ƙundumo wata uwar ashariya ta tafka. "Ka ce kai ɗan masu ƙashin tsiya ne. Larai, me yasa kika kwaso mana ɗan mutanen da suka yi hannun riga da arziki, ɗan ladan kuma? Ɗan masu farar ƙafa? Tashi ka fitar mini a gida tun kafin na fara tamola da kai a tsakar gidan nan. Ni da na ganka ca nake za ka ce kai ɗan kansila ne, ashe kallon kitse nake yi wa rogo. Ta gina, ta gina ne bata shiga ba." Hafizu a wani lokaci can baya, a lokacin yana rayuwa a kwaleji, ya wulaƙanta 'yan mata, sai gashi a yanzu akan wata baƙar bazawara mummuna ana ci masa fuska, ana cewa ya tashi ya tafi ko kuma a yi ta maula da shi. Hafizu ya shiga yi wa Gambo magiya, bai san halin Gambo ba. Matuƙar za ka ce mata Allah annabi sai ta ji kamar ƙara ziga ta kake yi, gwara ka ce mata dan Larai ta bari. Larai ta sa baki, "Iya, ai babansa ne matsiyacin ba shi ba." Gambo ta ɗan saki ranta, "Yauwa, yanzu na ji baka, wai ɗan maharbi ya harbi ubansa." Gambo ta ce, "Amma inda a ce shi ma matsiyaci ne kamar babansa, to in ya mutu me zai bar miki gado, Larai?" "Babu," Larai ta ce a taƙaice. Hafizu bai damu da zagin iyayensa da kuma cin fuskar da Gambo take masa ba, maimakon ya nuna ɓacin ransa akan haka sai ma ya kama yi mata godiya saboda ta janye ƙudurinta na yanke alaƙarsa da Larai. Da Gambo ta haɗa ci masa mutunci sai ya mata sallama ya tashi zai tafi. Ya tashi ya fara tafiya har ya je ƙofar shiga zauren gidan sai Gambo ta ce, "Ab, yaro dawo, na manta, ai da sauran rana a kaba." Hafizu yana rawar jiki ya dawo. "Abin da nake so da kai shine kafin ranar aurenku da Larai to ka tabbatar babanka ya daina kiran sallah, saboda duk mai kiran sallah baya arziki.
Haka abin zai yi ta bin zuri'arsa, 'ya'ya da jikoki. In kana son auren Larai, to ka tabbatar cewa jikan Karci Fallau ya ajiye lasifikan nan da kwana 4. Hafizu ya yi busasshen murmushi. Tuntuni babana ya daɗe da ajiye lasifika, ya daɗe da zuwa kushewa. Haka shi ya fi dacewa da shi. Da Hafizu ya tafi gida, sai ƙwaƙwalwarsa ta fara yi masa tariyar wasu cikin maganganun Gambo a lokacin da yana gabanta. Kwarjininta ya zare masa hankalinsa, bai ji haushin cin fuskar da zagin da ta yi masa ta antaya masa ba. Sai yanzu, a yanzu ya fahimci abin da abokansa suke son fahimtar da shi, Larai ba matar aure ba ce. Sai dai ba shi da zaɓi saboda ba shi da ƙarfin da zai iya buɗe falleliyar budurwa a leda. Bazawara mai ɗan gwaɓi-gwaɓin kuɗi ita ce tafi cancanta da shi a wannan lokacin da nauyi ya masa yawa, nasa na mahaifansa da kuma na ƙannensa. Da Hafizu ya zo gida, sai ya shiga ɗakinsa a aljihun zaure, ya baje a kan kesansa, ya ɗaga kansa sama yana tunanin rayuwarsa a baya da kuma yanzu. A haka har barci ya kwashe shi. Da ya yi nisa a cikin barcinsa, sai ya ji wata siririyar murya na cewa da shi, "Tashi ka je gonarku ta kan tudu, ka je ƙarƙashin ƙatuwar bishiyar kuka da take tsakiyar gonar, ka haƙa rami kwatankwacin tsayinka. A can ƙasar ramin za ka ga wata ƙatuwar akwatu, ka ɗauka na baka, a cike take da kuɗi." Firgigit ya farka a barcin, har yanzu aman muryar na nan manne a kunnensa. Da tsakar daren Hafizu ya ɗauki fatanyarsa ta gado da nufin fita ya yi komai kamar yadda aka umarce shi. Ya fita ya fara tafiya, bayan baya jin motsin komai sai gurnani da haushin karnuka, baya jin aman komai sai kukan tsanya da gyare, baya jin sautin komai sai kukan tsuntsaye jefi-jefi. A haka ya ci gaba da tafiya har ya zo ƙarƙashin kukar da aka umarce shi ya je. Bai tsorata ba saboda tuntuni Hafizu ya daɗe da sakankancewa ba wani abu da zai bashi tsoro tun bayan haɗuwarsa da Zara da kuma zaman uƙubar da ya yi a Jarun. Da ya zo sai ya tuɓe rigarsa ya ajiye gefe, ya fara haƙa rami kamar yadda aka ce da shi. Haka Hafizu ya ci gaba da haƙa ramin har zuwa dab da asubar fari. A wannan lokaci ya kusa haƙa rami gwargwadon tsayinsa. A lokacin da aka fara kiran sallar farko, a lokacin ne Hafizu ya cimma wata ƙatuwar akwatu a ƙarƙashin ƙasa. Ya jefo da fatanyarsa waje, ya sa hannunsa ya ɓaɓɓago akwatin, yana iya hangen ƙyallinta da ya saje da hasken asuba. Da ya ɓaɓɓago akwatin sai ya jefo ta waje kafin daga bisani shi ma ya biyo ta. Ya sa hannunsa ya buɗe ta, nan ya yi tozali da farin kuɗi cike da akwatin suna masa dariya. Hafizu ya tsinci kansa yana ƙyaƙyatawa tare da murna. Abu na farko da ya fara zuwa ransa shine rabuwa da Larai. Wannan kuɗin sun ishe shi ya koma birni ya yi rayuwar shi da shi da mahaifiyarsa da ƙannensa. Sun ishe shi ya duba falla-fallan 'yan mata guda uku a ɗaura masa aure da su a lokaci guda. Sun ishe shi ya sayi motoci kala uku samfurin duniyar zamani. Hafizu yana ta ƙyaƙyata dariya yana washe baki tamkar wanda aka ba kwangilar tallar makilin. A karo na biyu ya sunkuyi da kansa ƙasa yana son ya sake kallon farin kuɗin da bai taɓa ganin kamar su ba ko a allon tallan kayan kamfani. Hafizu ya ja da baya a firgice. A yanzu da yake kallon akwatin ba komai a cikinta. Ba farin kuɗin da ya gani suna yi masa dariya. Ina kuɗin ya tafi? Shi kenan duk wani fata da ƙudurinsa ya rushe, ba kuɗin da zai koma birni da rayuwa, ba kuɗin da zai auri falla-fallan 'yan mata har guda uku rus, ba kuɗin da zai sayi motoci samfurin duniyar zamani, ba su, sun yi laya sama ko ƙasa, ya neme su ya rasa, sun ɓace ɓat. Tamat bihamdillahi. To masu sauraro, a nan wannan labari ya zo ƙarshe. Godiya ta musamman ga marubucin wannan littafi, wato Farfesa Abubakar Auyo. Sannan akwai wani saƙo mai mahimmanci da muke so sanar da masu sauraron wannan littafi. Wato ainihin sunan wannan littafi shine Madubi Sha Kallo, ba ƙarshen ƙarya ba. Mun sa masa suna Madubi Sha Kallo ne sakamakon muna ɗora shi ne akan YouTube, saboda sunan ya yi daidai da sunan wani abu da wasu suke ɗorawa akan YouTube. Idan sunan ya haɗe wajen neman abin zai zame mana aiki, shi sa muka sa masa wannan suna Madubi Sha Kallo. Amma mai son wannan littafi zai neme shi a kasuwa, ainihin sunansa shine Madubi Sha Kallo. Mun gode. Ga masu buƙatar irin waɗannan littattafai, ga masu sayan ɗaiɗai ko sari, za ku iya samun su a wajen Garba Muhammad Bookshop da ke kasuwar Sabon Gari 'yan littattafan Hausa, ko ka tuntuɓe su akan lambar waya kamar haka: 08036555794.
Godiya ta musamman gare ku, sai kuma ni na ku makarancin wannan littafi, wato Muhammad Burhanuddin Abdulkarim. Na gode da kasancewar ku a tashar mu mai suna Tafarki TV, wanda asalinta da sunanta Ɗan Magori lokacin da muka fara karanta wannan littafi. Sakamakon wasu canje-canje da muka samu, muka mayar da ita Ɗan Magori, muka mayar da ita Tafarki TV. Godiya gare ku, sai kuma mun haɗa a cikin wannan littafi na gaba. Mu kasance lafiya.
Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun.